'Yan uwan mutanen da jirgin soji ya kashe a taron Maulidi a ƙauyen Tudun Biri a jihar Kaduna sun maka gwamnatin tarayya a kotu suna neman diyya. 'Yan uwan mutum 53 daga cikin waɗanda suka mutu a harin ne suka maka gwamnati a babban kotun tarayya da ke Kaduna suna neman diyyan biliyan 33. Lauyan masu ƙarar Muktar Usman ya ce waɗanda ake ƙaran su ne gwamnatin tarayya, babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya da kuma Attorney General na ƙasa. Suna neman kotu da ta ayyana harin a matsayin haramtacce da tauye haƙƙin waɗanda aka kashe. Don haka suke neman da a biya dangin waɗanda aka kashe ba a bisa ƙa'ida ba diyya. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na Naira biliyan 800 a shekara ta 2024 ga 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ɗin da ke zama a gidan gwamnati. Hakan ya faru ne a daidai lokacin da aka rusa ginin zauren majalisar dokokin bisa umarnin gwamnati. Gwamnatin jihar dai ta ce matakin da ta ɗauka na rusawa tare da sake gina zauren majalisar dokokin jihar sun zama tilas sakamakon matsalolin da wasu sassan ginin suke fuskanta sanadiyyar fashewar wani abu da kuma tashin wata gobara a baya-bayan nan, lamarin da ya tilasta sabunta ginin domin tabbatar da ingancinsa. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da afkuwar gobara a safiyar ranar Laraba, wanda ta ƙona ofis guda 17 a sakatariyar ƙaramar hukumar Gwale. Kakakin hukumar Alhaji Saminu Abdullahi ne ya tabbatarwa kamfanin dillancin labarai haka a Kano, inda ya ce lamarin ya faru ne a sanyin safiyar Laraba. Abdullahi ya ce benen da ke ofis guda 17 ya lalace gaba ɗaya, sannan kuma ya ƙona sashen wasu motoci uku, ciki har da ta ɗaukar marasa lafiya. Hukumar yaƙi da yawa tattalin arziki ta'annati wato EFCC ta bayyana cewa tana neman tsohon ministan wutar lantarki da ƙarafa Olu Ogunloye bisa zargin almundahana dala biliyan 6. Ogunloye ya yi aiki a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a tsakanin shekarar 1999 zuwa shekara ta 2003. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta buƙaci duk wanda ya samu labarin inda yake to ya kai rahoto ga hukumar ko kuma ga 'yan sanda. Hukumar ta gayyaci Ogunloye ne domin amsa tambayoyi akan rawan da ya taka a kwangilar samar da wutar lantarki ta Mambila bisa biliyan 6, amma bai amsa gayyatar su ba. Yayin da Ogunloye ke aiki a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa, an amince da aikin samar da wutar lantarki na Mambila, amma ana zargin cewa ba tare da amincewar Majalisar Zartaswa ta Tarayya ba. Kwamishinan da ke kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ƙaddamar da taron 'yan gudun hijira na duniya, inda ya buƙaci da a ƙara haɗin kai da kuɗaɗe. Jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya ya soki ƙoƙarin da gwamnati take yi na hana 'yan gudun hijirar, yana nuni da katangar a kan iyaka tare da fitar da hanyoyin mafaka ba tare da bayyana wata ƙasa ba.